أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin zafi, wato zafi. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku like, kuma ku share. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashinmu na comment. Insha Allahu za mu ba ku amsansu a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. A wanda ya mafarkin tsananin zafi, ya ji yana ta jin zufa, yana jin zafi a cikin mafarki, to idan a lokacin sanyi ne wannan mafarki, to hakan yana nuni ne da samun fa'idoji da arziki da wadata insha Allahu. Idan kuma irin wannan mafarki a lokacin zafi ne aka yi shi, to wannan mafarki yana nuni da akasin abin da muka ambata a sama. Allah shi kiyaye mu, Allah kuma shi ne mafi sani da ɗaukaka. A daga nan muke ce muku wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله.